Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. Ban saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya ƙara ƙaimi wajen shirinsa na ƙwace Gaza, inda yake cewa zai saye birnin. Shugaban ƙasar Ecuador mai ci na kan gaba a sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. Gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, Dr. Dauda Lawal Dare, ya ce zai yi sulhu da 'yan bindiga idan har sun miƙa wuya.
Ba wai an ce ba a sulhu ba, amma ko da za ka yi sulhu ka yi shi akan gaskiya. Ai akwai da yawa waɗanda aka cutata masu. Ba wai kullum a dinga fifita 'yan ta'adda ba.
To muna ɗauke da ci gaban hirai. A jamhuriyar Nijar za a gudanar da babban taron shirin maido da demokuraɗiyya a ƙasar.
Za su taya su wanga zama na kwana 4 zuwa 5. In suka tahi taron, za su tsaye da abin da ya dace, kamar wani irin zama ne za a yi na riƙon ƙwarya, wani lokaci riƙon ƙwarya zai ɗauka, kuma ya za a tafiyar da abin.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabarinka. Shugaba Trump ya ƙara ƙaimi wajen shirin sa na ƙwace iko da Gaza tare da fitar da Falasɗinawa daga zirin, duk da suka da shirin nasa ke sha daga al'ummar duniya. Ya shaida manema labarai cewa yana son ya saye tare da mallakar Gaza domin tabbatar da cewa Hamas bata sake tasiri ba. Ya kuma bayyana cewa zai kula da Falasɗinawa tare da tabbatar da cewa sun yi rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali.
He said he wanted other Middle Eastern countries to be involved in developing parts of it.
Wakiliyar BBC ta ce ya ce kuma yana son sauran ƙasashen Larabawa da su shiga cikin sake gina wani ɓangare na Gazar. Donald Trump ya ce zai sanar da ƙarin wasu haraje-haraje kan abokan hulɗar kasuwancin Amurka nan da 'yan kwanaki masu zuwa.
Any steel coming into the United States is going to have a 25% tariff.
Ya ce za mu sanar da harajin kashi 25 kan duk wani nau'in ƙarfe da aluminium da za a shigo da shi Amurka. Ya kuma bayyana cewa zai sanar da haraji kan duk ƙasar da ta wato take ansar haraji kan kayan da ake shigar mata daga Amurka. Inda ya ce idan za su caje mu, to su ma za su caje su. Ƙasar China dai ta sanar da harajin ramuwar gayya kan Amurka a wani mataki na mayar da martani kan matakin Trump na ƙara harajin kashi 10 cikin 100 kan duk wasu kaya da aka shigar da su Amurka daga China. Shugaban ƙasar Ecuador mai ci, Daniel Noboa, na kan gaba a sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. Yayin da aka ƙirga kashi 30 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, ya samu kashi 45 na ƙuri'un. Hakan ya sanya ya shiga gaban abokin karawarsa mai sassaucin ra'ayi, Luisa Gonzalez. Za a dai sake zagaye na biyu na zaɓen idan har ba a samu wanda ya lashe fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa ba. To labaran duniya na zo muku ne daga nan BBC. An fara gudanar da taron koli na ƙirƙirarriyar fasaha a birnin Paris domin haɗa kan shugabannin duniya da na kamfanonin fasaha don lalubo alfanun AI ga al'umma da gwamnatoci da kuma muhalli. Taron dai na zuwa ne makonni bayan wani sauyin da aka gani a masana'antar da ta wato da ta girgiza duniya, yayin da kamfanin DeepSeek na ƙasar China ya gabatar da ƙirƙirarriyar fasaha mai ƙarfi kuma mai rahusa, wanda ke nuna yatsa ga mamayar da Amurka ta yi a ɓangaren. Da yake jagorantar taron, shugaba Macron ya bayyana cewa masu zuba hannun jari za su zuba sama da dala Amurka biliyan 100 a ɓangaren ƙirƙirarriyar fasahar Faransa nan da shekaru masu zuwa.
Si on ne fait pas ce qu'on est en train de faire sur l'intelligence artificielle, ça touche toutes les vies.
Ya ce idan ba mu yi abin da ya dace da ƙirƙirarriyar fasaha ba wanda ya shafi dukkan al'amuran rayuwarmu, muka bar shi hannun wasu tsiraru, to nan gaba za a samu matsala. Shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ya yi kira ga ministocinsa da sauran manyan jami'an gwamnatinsa da su sauka daga mukamansu domin ba shi damar sake samar da sabuwar majalisar zartarwa. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan hargitsin da aka samu a wajen taron majalisar, inda wasu daga cikin ministocinsa suka kalubalanci wasu daga cikin sabbin naɗe-naɗen da shugaban ƙasar ya yi na baya-bayan nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump ya sake nanata aniyarsa ta mallake Gaza da kwashe Falasɗinawa daga yankin, duk da irin suka da kiraye-kirayen da yake sha kan wannan manufa tasa da bata samu karbuwa ba. A wannan karan Trump ya faɗa wa 'yan jarida cewa ba shi da burin da ya wuce ya saya Gaza kuma ya mallake birnin da kuma tabbatar da cewa Hamas ba sake komawa zirin ba. Ga dai Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoto.
Mr. Trump dai a koda yaushe yana sake nuna kwaɗayinsa a kan Gaza, Da kuma shirin ƙwace ikon tafiyar da wannan birni. Kuma a wannan lokaci abin da yake sake nanatawa kenan da kuma jaddada cewa shi zai kula da Falasɗinawa, zai ba su kulawar da za su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali da wanzuwa. A tattaunawarsa da 'yan jarida lokacin shiga cikin wani jirgi zuwa yankin New Orleans, ya ce a shirye yake ya saye Gaza kuma ya mallake ta.
Think of it as a big real estate site.
Ya ce ku yi tunani ko hango wannan wuri a matsayin katafaren rukunin gidaje kuma Amurka ce za ta mallake shi. Sannan sannu a hankali, babu gaggawa saboda ba gaggawa ake yi ba. Za mu inganta birnin, za mu kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Babu batun yaƙi kuma wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya ya sha haifar da rikici, a yanzu kuma birnin ya ruguje. Yanki ne da an lalata shi, amma mu za mu gyara, za mu share komai, sannan za mu sake gina shi kuma babu batun Hamas kuma. A lokacin wata muhawara da suka yi ta kafar talabijin gabanin zaɓe, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya cicciki shirin Mr. Trump.
Ein Skandal, übrigens ein ganz furchtbarer
Ya ce wannan wani irin badakala ce, wannan abu muna Allah wadai saboda ba alheri ba ne, musamman a wannan lokaci da ake cikin yarjejeniyar tsagaita wuta. Kowa ya shaida irin abubuwa da barnar da aka tafka a Gaza, kuma na tattauna da gwamnatin Masar da na Jordan da mutanen da suke nuna hakan ba mataki ba ne da za a lamunta. Ƙoƙari ne na share wata al'umma wanda ba za mu lamunta ba, kuma ya saba dokokin ƙasa da ƙasa. Shi dai Mr. Trump ko lokacin da aka tambaye shi cewa me yasa ƙasashen Larabawa ba su amince da shirinsa ba ko kuma batun karɓar 'yan gudun hijiran Falasɗinawa, sai ya amsa da cewa saboda ba su yi magana da shi ba ne har yanzu.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. To gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya Dr. Dauda Lawal Dare ya ce zai iya yin sulhu da 'yan bindiga idan har sun ajiye makamansu. A hirarsa da BBC, Gwamna Dauda ya fara da yin bayani kan abin da ya shaida a Bankin Duniya cewa suna samun nasara kan 'yan bindiga da suka addabi jihar. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Na sadu da jami'an World Bank. Mun tattauna da su bisa ga irin taimako da suke bayarwa jihohi daban-daban, wanda kuma dukkanmu sun yi farin ciki bisa ga irin nasarori da suke gani ana samu ta wajen ilimi da kuma kiwon lafiya, kai har ma da tallafi da ake ba al'umma. A lokacin ne kuma na masu bayani akan cewa muna samun nasara sosai bisa ga abin da ya addabi Zamfara, wato matsalar tsaro. Sai dai mu ƙara gode ma Allah kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi.
Kamar waɗanne nasarori aka samu?
Ina tabbatar maka cewa an kashe 'yan ta'adda fiye da guda 50 ranar Juma'a a wani gari da ake ce ma Tunga Fulani, wajejen Zurmi da Shinkafi. Akwai manya-manyan kacalloli wanda a yanzu da haka sun tafi lahira. Wannan mutane wanda ake ce suna tare da Bello Turji, akwai wani Sani Mai Nasara, su Sani Black, akwai Kacalla Auta, Audu Gajere, Kabiru Jangeru, Ɗan Gajere da makamantansu, duk an hallaka su. Saboda haka wannan ba ƙaramin nasara ba ne a gare mu. Kuma kamar yadda nake faɗa, wannan abu ne wanda zai ci gaba da har sai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da su. Ko dai su aje makamansu ko kuma mu ba za mu bar su ba da ikon Allah.
To sai dai kuma har yanzu ana samun wannan matsala ta tsaro a wasu wurare irin su Maradun da Bukuyum.
Ko a Maradun ɗin an kashe 'yan ta'adda wa'anda suna da yawa. Wato abu ne wanda ka san mun samu wannan matsala kuma ba za a iya cewa a lokaci guda a kawo ƙarshen wannan abu ba. A'a, muna nan duk wasu wurare da ka san muna da matsaloli mun san da su, kuma muna nan muna shiri, kuma in Allah yadda da ikon Allah za mu ci nasara akan wannan 'yan ta'adda.
Wani zai tunanin kila ku yi koyi da tsarin sulhu da gwamnatin jihar Kaduna mai maƙwabtaka da ku take bi wajen shawo kan wannan matsala. Ko kuma tsarin da wasu ƙungiyoyin Fulani makiyaya ke bayarwa cewa a yi sulhun nan wanda zai ƙunshi manoma da 'yan kasuwa da duk wani wanda wannan matsala ta yi wa illa ko ta shafa, domin a zauna a fahimci inda matsalar take a shawo kanta ɗungurungum.
Wato ba wai An ce ba a sulhu ba, amma ko da za ka yi sulhu ka yi shi akan gaskiya. Ai akwai da yawa waɗanda aka cutata masu, wasu an kashe iyayensu, wasu an kashe matansu, wasu an kashe 'ya'yansu da makamantansu. To in za a yi sulhu su ma sai a fito a ga cewa wa'annan mutane su kansu menene za a yi masu a sansa dukiyarsu. Ba wai kullum a dinga fifita 'yan ta'adda ba, wato ana magana cewa an fi son ka zama ɗan ta'adda kafin a zuwa lallashe ka. To ni ban yarda da wannan ba. In sulhu ma za a yi dole ne ba irin wai sulhun da suke yi da ba. Ku zo ku aje makamanku. In kun aje sai mu zauna mu yi magana.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare kenan. To yayin da ake batun sulhu da 'yan bindiga a jihar Zamfara, a Sokoto kuma zaman ɗaɗɗar ake yi a garin Rara a yankin ƙaramar hukumar Raba da ke jihar Sokoton. Tun bayan da 'yan bindiga suka kai hari cikin daren Lahadi, inda mazauna garin suka ce an kashe mutane tare da tafiya da mutum sama da 20. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce har yanzu bata tantance adadin waɗanda aka yi garkuwa da su ba. Ga dai rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar mazauna garin na Rara da ke yankin ƙaramar hukumar Raba a jihar Sokoto sun ce 'yan bindigar dai sun kai musu hari ne bayan da suka mayar da hankali wajen yin sintirin da suka saba a duk dare don baiwa garin kariya daga 'yan bindigar. Wani mazaunin yankin dai ya ce ba su san cewar 'yan bindigar sun shiga garin ba sai bayan da suka ji tashin harbi, sai dai ko da suka zo 'yan bindigar sun tsere, sai dai sun tafi da gwamman mutane.
Sun shigo misalin ƙarfe 12:20 na dare, sun kashe mutum ɗaya, sannan sun halbi wani, yanzu haka na asibiti yana shan magani, sannan mutum 21 na suka tafi da su, da mata da yara.
Dama kuna fama da wannan matsalar ne?
Dama muna fama da ita kowane lokaci, kullum kewaye muke da gari. Sama da a taƙaice ana samun hidin mutum 500 da 'yan bijilantin mu da mutanen gari suna kewaye gari. To Allah da iko ne sai sun kalli inda wata kafa wadda can babu kowa, sai sun ka shigo ta nan.
To kamar jami'an tsaro fa an sanar da su lokacin da waɗannan mutanen sun ka shigo?
Jami'an tsaro an san da su, amma dai babu abin da sun kai, kuma babu wanda ya taho kama ɗauki.
Shi kuwa wannan mutumin cewa ya yi suna cikin fargaba tun bayan da 'yan bindigar suka kawo musu hari, inda ya nemi hukumomi a jihar da su kawo musu ɗauki.
Zaman ɗarɗar ake yi gaskiya, tunda babu irin jami'an tsaro da zaka gani kasancewa akwai tsaro, kuma wani lokacin akan ji an ce ga su sun wuce a bayan gari da sauransu. Dama jami'an tsaro ba wata namba ta su, sai 'yan banga ne suke da su, to kuma akwai matsalar network a garin gaskiya sosai. Muna buƙatar taimakon gaggawa.
DSP Ahmad Rufa'i shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Sokoto, ya kuma yi ƙarin bayani.
An samu barayin dajin gama 'yan wasu kabili sun zo sun kashe mutum ɗaya kuma sun jikita mutum ɗaya. Ga alƙalamin mu gaskiya ba mu samu tantaccen lambar da mutanen da aka ɗauka ba. Don shigo da suka suna halbe-halbe ya sa mutane sun watse sun shiga daji. Da jin wannan abu shi kwamishinan 'yan sanda bai kasa a gwiwa ba, ya tura musu ƙarin 'yan sanda daga nan headquarter don a je a taimaka ma wannan ƙauyen garin a gani ko Allah zai sa a samu waɗanda suka watse da waɗanda aka cewa a ɗauka su.
Kamar suna cewa akwai ƙarancin jami'an tsaro a wannan wajen.
Ko ina akwai ƙarancin jami'an tsaro, sannan ba wai karanci akwai ba. Za a ga akwai dokar da mai girman kwamishina ma ya sa na cewa duk wanda a yankin nan ba a cewa a mishi tafi a ce shi daga wurin nan. Kar a samu short of manpower daga waɗannan wuraren. Amma duk inda Allah ya samu ka ji wani abu ya tashi, za ka ga kayan mun tura jami'an mu tsaro, mun tura reinforcement daga headquarter.
Jihar Sokoto na daga cikin jihohi a arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, musamman 'yan bindiga, baya ga makotanta irin su Kebbi da Zamfara da Katsina. Duk da cewar hukumomi a Najeriya na cewar suna ci gaba da samun nasara kan 'yan bindiga a yankin, amma har kawo yanzu 'yan bindigar na ci gaba da kai hare-hare tare da ɗaukar mutane da halaka wasu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a unguwar Rinjin Sambo da ke cikin birnin Sokoto, haka kuma lokacin yake a garin Konni na jamhuriyar Nijar. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sojoji masu riƙe da ragaman mulki a ƙasar jamhuriyar Nijar sun kafa kwamiti da zai gudanar nan gaba. A cikin shirin za mu kama ku ci gaban rahoton.
To a jamhuriyar Nijar, sojoji masu riƙe da ragaman mulkin ƙasar sun kafa kwamitin da zai gudanar da babban tattaunawa, wato taron tattaunawa domin tsara dokoki kan tafiyar da ƙasa a lokacin mulkin su na riƙon ƙwarya. Ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke son su ji shine wa'adin da mulkin riƙon ƙwaryar sojojin zai ɗauka. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan babban muhawara ta ƙasa ita ce ta farko a irinta da za ta duba wa'adin da zai kasance ga sojojin ƙasar a matsayin lokacin mulkin riƙon ƙwarya. Kuma ita ce ta farko da sojojin suka kira 'yan ƙasa da a yi domin tsara yadda za a dasa wasu daga cikin shika-shikan mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar. Tun bayan sauke shugaban Muhammadu Bazoum daga kan kujerar mulkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a shekara ta 2023. Abdu Ɗannaito shine shugaban ƙungiyar fararen hula ta.